Ku taho mu sasanta. Sannan kar ku zauna a can gefe, ku taho mu sulhunta. Yar gudu ba na zauna a gefe, tsafta baki saba ba. Kuma kun yi damdam, komai yi rediya sashen ku. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Gidan hada-hada akwai komai ga 'yan amana.
Gaskiya ne.
In kun haye to ku cicciɓi mai waƙa ya huta, ya huta. Kai ɗan acaɓa, bayan rigar ka bayan sallah. Ni na zaune ƙarshen daɗi so kunne. Abarba tana da daɗi, su kankana sarkin ruwa ne. Ni zan so ku gane, na san mata ni'ima ne. A girgiza jam'iyya tun da wannan sabon zamani ne. Mace babu body, kwaila za a kira ta shi ne. Kashe batina ku ne ko in ce gun mata garkuwa ne. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Balo balo, mun gode. Balo balo, na ce balo balo, Alhaji mun gode. Balo balo, yan yara su ce balan balan, Alhaji mun gode. Balan balan, Alhaji mun gode. Balan balan, balan balan, balan balan. Haba, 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 haba. Daga baya baya mata, daga baya baya. Turmi ya sha daga tuka tuwo tukunya. Daga jango da na za a sa amarya. Ba zama muka yi ba, ba za mu bar kiɗin ba. Ina an tuba ba, ba sai ma na faɗi ba. Ku girgiza jam'iyyar ku mata, ba zan ƙyale ku ba. Mata na inda masu kuɗi, ba zan kushe ku ba. Shebatu S Adam nake mai waƙar 'yan mata, gani nan. Girgiza in gani ina in balawe kawai ba. Kina da abin kirki fito ki yi juyi kowa zai gani. Girgiza in gani ina in balawe kawai ba. Akwai da akwai, in babu babu, ba ki kamar shan ki gani. Girgiza in gani ina in balawe kawai ba. Mata kuke cin uban zazzaɓi.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.